أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ban gushe ba, muna cikin Suratul Nisa, kuma na ji za mu tashi insha Allah aya ta 79 a ramma. Haka ne?
80.
89.
Na'am.
89.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Sana ba mu gushe ba, muna maganganu, muna cikin magana akan munafikuna. Waddu law takfuruna kama kafaru, sai gurin da za ku kafirce kamar yadda suka kafirta, fatakununa sawa'a, sai ku zama dai yadda suka kafirta, kuma ku kafirta, sai ku zama daidai, ku zama sama tila. Fala tattakhizu minhum, ana fahimta ko? Fala tattakhizu minhum awliya, aka ce kar ku riki masoya daga cikin su, kar ku riki masoya daga cikin su, ko da kuwa wa in azharu al-imana, ko sun bayyana muku imani, sun nuna a su mu'mine ne, su mutanen kirki ne, ku ƙyale su kawai. Hatta yuhajiru fi sabilillah, har sai sun yi hijira wato domin Allah. Fa in tawallaw, idan suka ba da baya, fa khuzuhum, ku kama su, wato ku ribace su, waqtuluhum, ku yaƙe su, wato ku kashe su, haythu wajadtumuhum, haka ne ko?
Na'am.
Duk inda ku same su. Kaga duk inda kuka same su, ba magana harami, ba magana hilli ko? Ai an san yaƙi a harami haramun ne ko?
Na'am.
Haramun ne a yaƙi cikin harami, haramin abin haramin Makka. To ko nan kuka same su, wato kar ku raga musu. Waqtuluhum haythu wajadtumuhum wala tattakhizu minhum waliyan, kar ku riƙi wani masoyi majibinci daga cikin su, wala nasiran, wala mai taimako. Kar ku riƙi majibinci ko mataimaki daga cikin su. Kaga waddu law takfuruna kama kafaru ko? Sun yi gurin da za ku kafirta, wato wannan gurin su ne su can, da za ku kafirta kamar yadda suka kafirta. Tamannau an takunu kahum, sun yi gurin ku kasance kamar su, fil kufri wan nifaqi, a cikin kafirci da munafici. Fa amara Allah ta'ala bil bara'ati minhu, sai Allah ya umurni cewa a barranta daga gare su, ba ku ba su. Wala tattakhuzu minhum awliya hatta yuhajiru, har sai sun yi me?
Fi sabilillah.
Sai sun yi hijira.
Fi sabilillah.
A Sai sun yi hijira. Yanzu ita kuma hijira ai nau'i nau'i ce ko?
Na'am.
Wal hijratu anwa. Daga ciki wato akwai wannan hijirar da muke magana akai a wancan lokacin, wato hijira daga Makka zuwa Madina, ko kuma ma ba daga Makka zuwa Madina ba, hijira daga ko ina mutum yake in ya musulunta, to yayo hijira ya zo linusratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, domin taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayo hijira ya zo ya same shi a Madina, ba Makka kadai ba. Ana fahimta ko? To wa kanat hadhihi wajibatun awwal al-islam, farkon musulunci wannan hijira daga Makka Da sauran wurare inda mutane suka musulunta zuwa Madina, wato hijira ce wajiba. Tilas ne a wancan lokacin duk wani musulmi wanda ya musulunta to ya yi hijira zuwa Madina. Haka al'amarin ya kasance yana nan a matsayinsa na wajibi, tilas a yi hijira a zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, hatta qala, har shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da ya ce la hijrata Ba'da al-fathi.
بعد الفتح.
Shikenan kumsa. Ko kuri kuri. Yauwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba hijira bayan abin nan, bayan fatuhu Makka. Yauwa, bayan an buɗe Makka, an ci nasara akan Makka, to daga nan hijira ta ƙare. Ai dama ai yawancin su ne suka yi hijira wato zuwa Madina, daga cikinsu har da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama. To yanzu maimakon darul kufur wanda Makka take a da, to yanzu ta zama darul Islam. Makka ta dawo darul Islam. Ba a hijira daga darul Islam zuwa darul Islam, sai dai wanda lalura ta kai shi ko kuma ta sa shi ya tafi ko kuma ya tare can, amma kuma ba da sunan hijira ba. Ana fahimta aiko? To haka ma hijratu man aslama fi daril harbi, magana da na fara da su, hijirar duk wanda ya musulunta a waje wanda suke yakar musulmi, suna yakar musulmi, sai wani mutum ya musulunta a nan daga cikinsu, to shi ma wajibi ne ya yi hijira ya koma cikin 'yan uwansa musulmi. An fahimta ko? Wajibi ne ya yi hijira ya koma cikin 'yan uwansa musulmi. Haka ma akwai hijiratul muslim, musulmi ya yi hijira ya ƙaurace ma ma harrama Allahu alaihi, abinda Allah ya haramta masa, shi ma wannan wajibi ne. Musulmi ya yi hijira ya ƙaurace ma duk wani abin da Allah ya haramta masa, to ya masa hijira ya ƙaurace masa, ba shi ba shi ba shi ne hijira ba. To shi ma wannan wajibi ne. Ita ma wato wannan nau'i na hijira wajiba ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wal muhajiru man hajara ma harrama Allahu alaihi. Muhajir wanda ya hijira shine mutumin da ya yi hijira ya ƙaurace wa abin da Allah ya haramta masa, shine muhajir. Ana fahimta ai ko? Wannan hadisi hadisi ne sahihi, haka ma wancan na farkon da muka ambata sai ne sahihai. Buhari ya fitar da shi, wannan ya fitar da shi, wancan ya fitar da shi wurare guda biyu, Muslim ya fitar da shi, haka ma wannan Abu Dawud ya fitar da shi, wannan Sa'i da sauransu dai, Ibn Hibban, Imam Ahmad, daga hadisin Abdullahi ibn Amr. Wajibi ne wato mutum ya hijira ya kaurace wa abinda Allah ya haramta masa. Malam ya ce waɗannan nau'ukan hijira guda biyu, hatani hijratani sabit Thani al'ana sabit Thani, wannan nau'in hijira guda biyu tabbatattu ne har zuwa yanzu. Yawwa, waɗansu mutane can suna yaƙar musulmi, suna yaƙar musulmi, musulmi suna mai da martani, wani ya musulunta can cikinsu, to wajibi ne ya hijira ya dawo cikin yan uwansa musulmi. To haka ma wajibi ne mutum ya hijira ya ƙauracewa abin da Allah ya haramta. To waɗannan hijira, nau'in hijira guda biyu tabbatattu ne har zuwa yanzu nan da muke magana. To haka ma akwai wani nau'in hijira, shine hijratu ahlul ma'asi, ƙauracewa ma'abuta sabon Allah hatta yarji'u, har sai sun dawo. Idan mutum wato ya abin ya nutsu cikin sabon Allah na abubuwan da ya ga dama, to akwai buƙatar shi ma a ƙaurace masa, a yi masa hijira, a yi masa hijira ta'diban lahu, domin ladabtarwa gare shi, a ƙaurace masa. Wala yukallamuna wala yukhalatuna, irin wannan mutanen sai a ƙi magana da su saboda sabon Allah da suke yi, a ƙi mukhalada da su, a ƙi ciniki da su, a ƙi kowane irin nau'in mu'amala da su, hatta ya tubu, har sai sun tuba. Shi ma nau'i ne na hijira. Kama fa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ma'a Ka'ab wa sahibaihi, tare da Ka'ab ko da yan uwansa guda biyu.
Ka'ab dan Malik. Yau da yan uwansu guda biyu, Murara da Hilal. Ka san su ma an kaure, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni aka ƙaurace musu. Yau to shine malam yake jawo hankali cewa irin wannan mutanen ko kuma wanda suka yi wani aiki shigensa ko kuma sabon Allah ta wani nau'in, su ma ana iya ƙaurace musu. Komai ake a ƙi ciniki da su, a ƙi magana da su, har sallama in sun yi a ƙi karɓa musu. Domin abin da ya faru da su Ka'ab kenan. Yau kai Ka'ab laifinka ai baka halarci yaƙin Tabuka ba. Shine laifin Ka'ab da shi da yan uwansa duka biyu. Yawwa, Murara da Hilal ba su halarci yaƙin Tabuka ba. To irin kusan wancan lokacin ba wani littafi, ba wani kaza na rijista wadda sunayen musulmi duka suke nan, ko kuma an je yaƙi a ce mutane kaza ne ko kaza ne, in har wani ya bai zo ba za a gane. Babu, sai dai kawai wanda Allah da ikonsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lura bai gan shi ba sai ya tambaya ina wani, amma ba wai don yana rubuce ba cewa ai an duba rijista ko an kira sunaye ba ga suna ba gan shi ba, babu wannan. Ana fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sanarwar za a je yaƙin Tabuka. Mafi yawa in za a je yaƙi ai ɓoyewa ake ko? Ɓoyewa ake. Ba a wato ai an ce yaƙi ɗan menene?
Dan zamba.
Yawa, ɗan zamba ne, to ba a faɗa, ko kuma a ce nan aka yi maimakon nan aka yi. To amma yaƙin Tabuka saboda nisa da tsanani, ga nisa, ga zafin rana, ga azumi, ƙwarai da gaske Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar kuma lokaci mai tsayi, za mu je Tabuka, za mu je Tabuka, za mu je Tabuka. Lokaci yayi aka kama hanya zuwa Tabuka. Kai ka sai shiri kake yi, ka ɗauko wannan, ka aje wannan, ka rauka wancan, irin dai za ka tafi, za ka tafi, zan tafi, ni ma zan tafi, ni ma zan tafi. Lokaci ya yi nisa, Ka'ab bai tafi ba, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka Tabuka, Ka'ab bai shirya ya tafi ba. Ƙwarai da gaske Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna tare da sahabbai, Allah da iko sai ya tambayi Ka'ab, ya ce ban ga Ka'ab ba, ina Ka'ab dan Malik? Sai wanda daga cikin sahabbai ya ce a yana can yana kalle kallon gefen sai yana kaza yana, amma ina ji Mu'az ibn Jabal, Mu'az ibn Jabal ya ce ya Rasulullah ba mu san komai game da Ka'ab sai alkhairi. Ƙwarai da gaske. To shikenan, a haka din dai kamar zai tafi, kamar zai tafi, sai bai tafi ba. Yawwa, inda ido za su raina fata, ranar da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi nan dawowa, bai tafi ba. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dawowa daga Tabuka, na dawo sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'ar manzo sallallahu alaihi wasallam idan ya dawo daga tafiya irin wannan, masallaci yake sauka. Yawa, a gaisa duk mai buƙata, duk mai wani kaza, kafin ya shiga gida. Dama ai ga masallacinsa ga gidansa ne. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Masu rauni su zo suna yankan hanzari, munafiquna dama can yayi kukan wannan, yace gashi a Madina shi kamar shi shi kadai, waɗanda suke nan daga marasa lafiya sai munafiquna wanda ana zargin su da kaza, shi kadai ne abin nan. To sai ire-iren wannan mutane sai su zo yanke, ya Rasulullah ga dalilin da ya hana ni zuwa. Yawanci dalilai ne na ƙarya, in dai ba masu uzurin rashin lafiya ba, zahirin rashin lafiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ku tafi. To sai ga Ka'ab ya tunkaro masallaci, yana shigowa masallaci sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya murmushi, irin murmushin nan na fishi. Eh, ai akwai yaƙe. Yau sai manzo sallallahu sai ya yaƙe, ya yaƙe, sai ce Ka'ab ya matso kusa da shi, sai ya zauna, ya matso kusa da shi. Tambaya ta farko, ya aka yi, me ya jinkirta, me yasa baka bi mu ba? Subhanallah. Ce ya Rasulullah, da na zauna gaban wani wanda ba kai ba, Allah ya bani dabara da fasaha, ina da fasahan magana, ina da kaza, zan iya fitar da kaina kuma yadda. Amma na san ko kai ko na yi ma dabara aikin banza ne, Allah zai gaya maka. Allah zai gaya maka. Saboda gaskiya ban da wani uzuri ya Rasulullah. Subhanallah. Baka da uzuri. Ya ce kuma ba wannan ba ya Rasulullah, ban taɓa samun wadata kamar yadda na samu Daidai wannan lokacin ba, domin ban taɓa mallakan abin hawa guda biyu ba ni kaɗai sai wannan lokacin, amma kuma ban bi ka ba, kuma ba abin da ya hana ni. Na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, haka dai Allah bai bani dama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan ya faɗi gaskiya, ko ma can ƙwarai da gaske ka jira hukuncin da Allah zai yi da kai. To haka dai daga ƙarshe ana cikin tafiya balabala, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan magana da muke yi, sai ya ba da sanarwa ce a sanar da kowa da duk abin nan, wannan mutanen guda uku duk a ƙaurace musu, kar a yi magana da su, kar a yi ciniki da su, kar a yi kowace irin mu'amala da su, su uku ɗin nan. Domin su ma biyun irin dalilin Ka'ab suka bayar, ba su da wani dalili, amma Ka'ab ya fi su jini a jika. Abin da ya faru kenan, aka daina magana da su. Yawwa, idan Ka'ab ya ce idan na ga mutane zaune haka da na tunkaro su sai su watse, inna lillahi, sai su watse ƙwarai. In na haɗu da mutum na ce assalamu alaikum, sai ya haka sai kauce, ba ya karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni ƙwarai da gaske. Haka dai, haka dai, hatta yan uwansa na jini haka yake da su. Har aka kwana 40, kwana 40 ana jiran Allah ya aiko da wani saƙo dangane da su. Ƙarin gashi gashi ƙuna ake cewa ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sake ba da wani umarni bayan kwana 40, ya ce su ƙaurace wa iyalansu. Su uku ɗin nan su ƙaurace wa iyalansu. Suka tambaya, ya Rasulullah, mu sake su? A ba ku sake su ba, ku ƙaurace musu. Shi Ka'ab sai ya sallame ta, ya ce ke ki koma gida. Su kuma sauran su matan ne suka zo da kansu, ya Rasulullah, wannan bayan Allah sun ɗan tsufa, muna ɗan taimaka musu, ko mu bari? Sai manzo ya ce musu a kar ku bari, amma dai kar su kusance ku. Suka ce ya Rasulullah, ai ko ba ko ana zaune lafiya ma mafi. Haka suka gaya manzo sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai da gaske. Haka suka gaya manzo sallallahu, ko ana zaune lafiya ma ba abin da suke iya. Ƙwarai da gaske. To a taƙaice kan ja mu da nisa, bayan kwana 10, kwana 50 kenan. Sai Allah subhanahu Yaiwa, sai saukar da wancan ayata cikin Suratu Tauba ta aya ta 118.
تاب الله. توبة.
Yawwa, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum
خلف حتى إذا ضاقت بما رحبت أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من من الله ثم تاب عليه.
la malja min Allah illa ilayhi. Summa taba Allah alayhi.
ثم تاب عليه.
Sai summa taba alaihi liyatubu. Yawwa.
إنه بهم رؤوف.
Na'am. To Allah ya saukar da wannan abin. Allah ya gafara ga manzo, ga muhajirin wal ansar har zuwa gare su. Wa ala salasati alladhina khulifu. Subhanallah. Allah ya yi gafara ga waɗannan ukun nan wanda ba samu zuwa Tabuka ba. Da ayar Qur'ani Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Kare da gaske. Sai rige rige ake aje a samu Ka'ab a gaya masa. Wani ya hau dutse daga can ya yi sanarwa, ya Ka'ab, abshir, ka yi bushara daga rana wadda mafificiya gare ka tun daga lokacin da mahaifiyarka ta haife ka. Ya yi ƙwarai da gaske. To haka haka dai yan uwa, Allah ya gafarta musu. Ka'ab ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam domin ya tabbatar da tubarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wannan daga wajenka ne ko daga Allah ne? Ya ce a daga Allah ne. Ji manzo sallallahu alaihi wasallam, daga Allah ne. Ya ce to tuba ta in tubu daga duk abin da Allah ya bani na dukiya in bayar fi sabilillah. Ya ce a ka riƙe sashen dukiyarka. Manzo sallallahu, ka san tausayi manzo sallallahu alaihi wasallam. To haka dai yan uwa, Allah ya karɓi tuba su. Wato wannan labarin malam ya kawo misali ne kawai, ya ce kamar yadda aka yi wa Ka'ab da ƴan uwansa guda biyu. To shi yasa na kawo wannan domin a san me aka yi musu. Ana fahimta? So kenan masu saɓan Allah ana iya ƙaurace musu 100%, ba komai da su, kaɗai don su dawo kan hanya 100%. Sai dai ƙauracewa mu yanzu in an yi ta za ta ɗan ba da wani fa'ida, amma ba kamar yadda ake tsamma, ba kamar waccan ba. Yau domin su suna cikin Yanayi na musulunci, daula ta musulunci. In an ce kar a yi, to 100% ba wanda zai yi. Ana fahimta? Amma yanzu don an ƙaurace wa wani mutum nan masalla, ko cikin masu sallah a nan wani ba zai ƙaurace masa ba. In an ce a ƙaurace masa cikin mun nan, wani ba zai ƙaurace musu. Gaida Allah ƙyale su. Wanda zai ce ka ƙyale su, aljanna ta su ce. Haka zai ce, aljanna ba ta mu ba ce. Haka zai ce. Haka zai ce. To sannan kuma ai ga hanyoyi nan, a in mu mun ki sayar masa abin sayarwa, ga sunan hannun wanda ba musulmi ba. In nan anguwa an ki, sai ya je wata anguwa wani musulmi can. Haka dai abubuwan ba za su yi tasiri ba, ba za su yi tasiri ba, sai kaɗan. Yau tasiri kawai sunansa ya ɓaci. Aiwa ne sai da aka ƙaurace masa sabida me? Sabida saɓon Allahnsa. Kaga suna ya ɓaci. Shine kawai. Allah ya shirya da mu baki ɗaya. To shine. To shine, to wannan nau'i ne, arama nau'i ne na hijira. Fa in tawallau, ne suka ba da baya, fa khuzuhum, ko suka ƙi, ku kama su, waqtuluhum, ku yaƙe su. Yawwa. In a'radu, suka ƙaurace wa tauhidi, suka ƙaurace wa hijira, suka ƙaurace wa kaza, ku ribace su, ku yaƙe su, kashe su. Haisu wajadtumu, duk inda kuka same su. To sannan ya ce mai aram.
ولا تتخذوا منهم وليا ولا
Yau wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasir, kar ku riƙe wani mataimaki daga gare su, wala ko wani wali majibinci, ko kuma wani mataimaki daga gare su. Kar ku nemi kowane irin taimako, kowane irin gudunmawa daga wajensu. To mu je yaran.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Masha Allah. Yau shi ne yake cewa illal ladhina yasluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun. Sai waɗansu mutane yasluna ila qaumin, wanda suke isa, suke fakewa. Yasluna yana da wani fakewa. Suke fakewa ila qaumin, zuwa waɗansu mutane. Yawwa. Nau'in irin wannan mutanen ne. Amma kuma yasluna ila qaumin, suka je suka fake zuwa ga waɗansu mutane, wannan mutanen bainakum wa bainahum mithaqun, akwai wani alƙawari na zama lafiya, na taimakekewa tsakaninku da su. Su waɗannan ba ku da kowane alƙawari tare da su, amma kasancewa sun fahimci halin da suke ciki, sai suka fake ga waɗansu mutane waɗanda ku kuke da alƙawari na zama lafiya da su.
Na'am.
Ana fahimta ko? Yawwa. To sai suka fake da su, to kaga sun samu albarkar su. To wannan karko yaƙe su. Aw ja'ukum hasrat suduruhum, ko kuma suka zo muku hasrat suduruhum, zukatansu ta yi kunci, wato sun rasa inda za su sa kansu. An yuqatilukum, ba sa iya yaƙar ku, aw yuqatilu qaumahum, haka kuma ba sa iya yaƙar mutanensu, ba sa iya yaƙar ku, ba sa iya shiga cikin mutanensu su yaƙe ku, haka ma ba sa iya shiga cikin ku su yaƙi mutanensu. Hasirar suduruhum. Ana fahimta? Ya ce mai aron ma?
أن يقاتلوكم.
Aw yawwa, aw yuqatilu qaumahum. Ai mun wannan anam kana ina ne?
ولو شاء الله.
An yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum, haka ne? Walau sha Allahu, da Allah ya so, lasallatahum alaikum, da Allah ya sallada su akan ku, da Allah ya ba su dama akan ku, wala qatalukum, da sun yaƙe ku. Ana fahimta ko? Yawwa. To su ma wannan kar ku yaƙe su. Fa in itazalukum, idan suka nisance ku, falam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, wa alqaw ilaykum salama, haka ne ko?
نعم.
Sai suka jefa muku assalama, wato Saƙo na zama lafiya, saƙo na sulhi. Ana fahimta? Su ma kar ku yaƙe su.
وما جعل الله لكم.
Haka ne ko?
فما جعل
Fama ja'ala Allahu lakum alaihim Sabila.
سبيلا.
To irin wannan nau'ukan mutane da aka tsara, to Allah bai sanya muku wata hanya ta ko dai ribace su ko ta ku yaƙe su, bai sanya muku a kansu ba. Ana fahimta ai ko? To mu je a ramu. Wato amma ɗan ƙarin bayani, wato yadda abin yake shine, na'am, yawwa, su waɗannan mutanen da ake magana, yawwa, ko dai abin da ake magana shine ko dai an yi hajiru, ko dai su yi hijira, su yi hijira kamar yadda kuka yi hijira, su dawo Madina. Ko kuma su sadu da waɗansu mutane can wanda ku kuke da alaƙa da su, kuke da yarjejeniya tsakaninku da su, mithaq, fa yadkhuluna fi ma dakhalu fi, su ma sai su shiga cikin abin da su yarjejeniyar da waɗannan mutanen suka ƙulla da ku. To falahum hukmuhum, a nan su suna da hukuncinsu. Su ma yadda ba za ku yaƙi waɗannan mutanen wanda kuke da yarjejeniya tsakaninku da su ba, to su ma ba za ku yaƙe su ba. To an waye gari hukuncinsu ɗaya. Ko kuma waɗanda suka zo muku hasirar suduruhum, zukatan sun yi ƙunci, an yi ƙatilu, ba sa iya yaƙar ku, ba sa iya yaƙar mutanensu, fadakhalu fikum, suka shigo cikinku, su ma kar ku yaƙe su. To kaji yadda wato abin tsarin abin yake a rama. To shine ya ƙare da cewa cikin ayar aya mai ce me?
لو شاء الله
Walau sha Allahu
لسلطهم عليكم.
Fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. Wato bayan an tattara su na ɗaya, na biyu, na uku, ce fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, Allah bai sanya muku wani tafarki na ku yaƙe su ko ku ribace su ba. Yawwa, to mu je.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Na'am. To sannan ya ce satajiduna akharina, za ku samu wasu mutanen yuriduna an ya'manukum, suna so su amintar da ku. Yawwa, su amintar da ku ta hanyar bayyana imani in sun shigo ku, su ce ai su muminai ne. Wa ya'manu qaumahum, kuma suna so su amintar da mutanensu, suna so ku yadda da su, kuma suna so mutanensu su yadda da su. In sun shigo cikinku sai su nuna muminai ne, in sun koma zuwa ga mutanensu sai su nuna ai ba ruwansu da musulunci, yawa suna nan tare da mutanensu. Kullama ruddu ilal fitnati, duk lokacin da aka mayar da su zuwa fitina. Me fitina a nan? Shine kafirci. Duk lokacin da aka mayar da su zuwa kafirci, urkisu fiha, sai su fada, sai su auka a ciki, sai su warware alkawarin da ke tsakaninsu da musulmi. Fa in lam ya'tazilukum, haka ne ko?
نعم.
Idan ba su nisance ku ba, wa yulqu ilaykum salam, kuma ba su jefa ainihin saƙo na zama lafiya na sulhi zuwa gare ku ba, ba su nemi a daidaita a zauna lahiya ba, wai kufu aidiyahum, kuma ba su kame hannayensu ba da gare ku, to su wannan fakhuzuhum, ku kama su, ku ribace su, waqtuluhum, ku yaƙe su, haythu saqiftumuhum, duk inda kuka same su.
ويلقوا إليكم
Wa ulaikum Yawwa, su wannan nau'in mutane mun sanya ja'alna lakum alaihim sultanan mubin, mun sanya ainihin Sultani, hujja mabayyaniya, mun ba ku hujja mabayyaniya alaihim a kansu, saɓanin waɗancan.
جعلنا لكم.
Yawwa, kuna iya kama su, kuna iya ribace su, kuma wannan kuna iya yaƙar su, kuma wannan yaƙa a duk inda kuka same su. Yawwa, ba harami ba, ba hilli ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta muku ku yaƙe su. To mu je a rama.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما.
Masha Allah. Cewa ma kana li mu'mini, ba zai yi ga mumini ba, ba zai taɓa yiwuwa ga mumini ba an ya katula mu'minan, ya kashe mumini, illa khatan, sai dai akan kuskure. In dai mutum ya karɓa sunan mumini, to ba zai yi ya kashe ɗan uwansa mumini ba sai dai akan kuskure. To kenan in ka ga mutum ya kashe ɗan uwansa mumini da gangan ba akan kuskure ba, to ɗayan biyu, ɗayansu ba mumini ba ne. Ƙila ya kashe wanda ba mumini ba akan wani dalili wanda musulunci ya yarda da shi. To shi kuma dalilin da musulunci ya yarda da shi ba zai zama tsakanin wani da wani ba, sai dai tsakanin wani da hukuma. Ita za ta ba da umarni a kashe wani saboda ya cancanci a kashe shi. Ana fahimta ai ko? Yawwa. Ko kuma ya zama shi mai kisan ba musulmi ba ne, ko yana da awon musulunci, yana da awon imani, ƙarya yake yi. Suna da awon su musulmi ne, su kaza ne, ƙarya suke yi. Tunda suna kisan mutane da gangan. Yan bindiga daɗi yake jago? Yan bindiga daɗi ne. Yan bindiga daɗi. Allah tsare mu. Wa man qatala mu'minan khata, duk wanda ya kashe wani mumini akan kuskure, fatahriru raqaba, sai yantar da wuya, yantar da raqaba wuya, raqabatin mu'minatin, wuya mumina. Yan ce wuya ba wai mace ba, a'a, ana nihin namiji ko mace shine raqaba, muminai. Ana fahimta ko? Wadiyatun musallamatun ila ahli, da kuma diyya wadda zai miƙa ta zuwa ga iyalinsa, iyalin wanda aka kashe. Illa an ya saddaku, sai sun yi sadaka sun yafe masa. Ai kaddara ne, kamar yadda mutane mu sukan yi ko sukan ce a ai ba komai kaddara ne, maimakon su ce a ba su diyyar su, domin ba san girman wannan diyyar ba, domin kuɗi ne masu ɗimbin yawa. Domin yanzu diyya in ka diba lissafin juma'an nan da ta wuce, diyyar rai ta kai abin nan miliyan 600 fa, miliyan 639, miliyan 639. Ana fahimta ai ko? Nisabi na sadaki miliyan 12,780. Nisabi na zakka nake so in ce.
Na'am.
Nisabi na
Da ba magana.
da su aram
Da ba magana.
Ibrahim ba za a ƙara ba.
Ƙwarai.
To shi ne. Nisabi na fitar da zakka miliyan 12,780. Yawwa, sadaki na aure rubu dinar shi kuma 159,750.
Lissafin juma'a ina ji kamar ba a rubuta shi ba. Lissafin juma'an nan da ta wuce.
60 kawai.
Ana fahimta ko? Kaga ba kuɗi ne ƙanana ba.
Na'am.
Mutum ya kashe wani da kuskure, na ɗaya ya yanta bawa ko baiwa muminai, bawan tilas zama mumini, haka ma in baiwa ce ta zama mumina. Sannan diyya wannan wadda muka yi bayani, ya miƙa ta ga iyali, sai dai in sun yafe. Wa in kana min qaumin aduwwin lakum, in ya kasance musulmi ne amma daga mutane wanda ke abokan gabanku ne, musulmi ne amma yana can zaune da abokan gabanku, kamar wancan da muka yi bayani ɗazu, muka ce ya hijira, wa huwa mu'minun, alhali shi mumini ne. To abin da sai wani ya kashe shi da kuskure, to abin da zai yi shine fata hariru raqabatin mu'mina, sai yanta wuya mumina, ya yanta bawa mumini. Ana fahimta? Ko kuma baiwa mumina. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, in kuma wanda aka kashen akan kuskure ya kasance daga mutane ne wanda tsakaninku da su akwai yarjejeniya, akwai mithaqi.
Na'am.
Yau akwai mithaqi na zama lafiya. Yau ko kuma irin kafiran da ake cewa kafiran amana, ba akwai nau'in kafiran da ake cewa kafiran amana ba? Yau to su kuma za a biya diyya wadda za a miƙa wa iyalinsu, saboda iyalinsu mutanen kirki ne, tare da cewa ba musulmi ba ne. Na ɗaya dai, ko dai akwai yarjejeniyar zama lafiya tsakaninmu da su, ko kuma dama zaune ake lafiya tsakaninmu da su. Wata hariru raqabatin mu'mina, sannan kuma a yanta wuyaye wuya mumina, wato bawa mumini ko baiwa mumina. Faman lam yajid, to wanda bai samu ba, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, sai ya azumin me? Wata biyu jere da juna, wata biyu jere da juna. Shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah, tuba daga Allah. Wa kana Allahu aliman Hakima.
hakima.
Yawa. So ƙarin bayani a rama, ita wannan ayar tana cikin ummahatul ahkam.
Na'am.
Tana cikin ummahatul ahkam. Wato abin da ke magana shine bai kamata a ce mumini ya kashe ɗan uwansa mumini sai akan kuskure. Yawwa. To zai ce wa ma kana li mu'minin, wannan kana ba korewa ba ne ba. Ana fahimta ko? A'a, bai kamata ba ne, wato wa inna ma huwa ala tahrim wa nahi, wato an haramta wa mumini, an hana mumini ya kashe ɗan uwansa mumini sai dai akan kuskure. Ana fahimta? Kamar yadda ya faɗa cikin suratul Ahzab, wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah, wa ma kana lakum, ba duk kana duk iri ɗaya ce.
Ma kana li mu'minin wala mu'minatin.
Yawwa. Haka ma wa ma kana lakum an an tumbitu shajaraha, an tumbitu shajaraha, haka ne ko?
tu'zu A ilahu ma.
Yawwa, cikin suratul Naml.
Na'am.
To duk dai irin wannan kana kana ce kai arama.
Na'am.
To kuma ita wannan ayar an ce ta sauka bi sababi qatl Ayyash ibn Abi Rabi'a al-Harith ibn Yazid. Ayyash musulmi ne. To akwai wani kaza kaza tsakanin su. To ya aka yi ai kaca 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 sai ya kashe Al-Harith ɗan Yazid ɗan Abi Unaisa Al-Amiri. Ana fahimta ko? To falamma hajar al-Harithu musliman, shi Ayyash bai san cewa Al-Haris ya musulunta ba. Kai Al-Haris ka musulunta, ka kama hanya hijira zuwa Madina, sai abin nan, sai Al-Haris ya haɗu da shi, dama akwai wani kaza tsakaninsu, sai ya kashe shi. Ina tsammani bai musulunta ba. Wanda ko da bai musulunta ba, ai bai kamata ya kashe shi ba ko? Amma faqatalahu, sai ya kashe shi. Walam yash'ur bi islamihi, bai san cewa ya musulunta ba. Falamma ukhbira, lokacin da aka bashi labari ai ya musulunta, ai musulmi ne ka kashe. A to abin nan, atan nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam atan nabiyyu kenan, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo, faqala sai ya ce a atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala sai ya ce ya rasulullah, ce ya manzon Allah, innahu qad kana min amri wa amri al-Harith ma alimta, wato Abinda ke tsakanina da Alharis dama ka riga ka san shi. To na biyu, walam ash'ur bi islamihi, ban san cewa ya musulunta ba hatta qataltuhu, wato har na kashe shi. Da sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayar. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqaba, har zuwa ƙarshe. Ana fahimta ai ko?
Na'am.
To yanta raqaba mu'mina da aka ce, fa alaihi tahriru raqaba, yawwa, tilas ne yanta wuyaye, wuyaye ake cewa raqaba mumina, raqaba mumina wato bawa mumini ko mumina. Wato wannan ita ce kafara allati aujabaha Allah ta'ala, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta ta fi kafaratil qatl, a cikin kafara ta kisa, wani ya kashe wani. To dole a yi wannan yancin. To sannan kuma haka ma kafara ta zihari, wadda za mu je gare ta can cikin suratu Ƙarisa ne, Mujadala ko? Yawa, suratul Mujadala. Ana fahimta ko? Wala yajuzu fi qawli kafatil ulama, wato a cikin faɗa dukkan malamai duka sun ce wato ka yanta makaho baya isa. Ana fahimta? Haka ma gurgu wanda baya iya tashi, shi ma ka yanta shi, shi ma baya isa. Haka ma wanda ke da yankakken hannu ko ƙafa, ka yanta shi, shi ma baya isa. Haka ma mai kambale, an san kambale ai ko? Mai shan inna, ai kowa ya san shan inna. To shi ma ka yanta shi, shi ma baya isa. To wannan a wajen duk malamai. Amma a wajen waɗansu malamai mai gurgunta baya isa, mai ido ɗaya ma baya isa. Amma waɗansu suna gani yana isa. Yawwa. Amma idan gurguntan mai tsanani ce, to a wajen malamai duka shi ma ba zai isa ba. Haka ma a wajen Malik da Shafi'i da mafi yawan malamai, wanda ke da yankakken hannu ɗaya ko ƙafa ɗaya, can mun yi magana ne akan mai yankakkun hannaye biyu duka ko ƙafafu biyu duka. To a wajen Imam Malik da Imam Shafi'i da mafi yawan malamai, wanda ke da yankakken hannu ɗaya ko yankakkiyar ƙafa ɗaya, shi ma baya isa. Amma a wajen Abu Hanifa wato yana yi. Haka ma a wajen malamai, mafi yawan malamai daga cikinsu har da Imam Malik, mahaukaci mutbik, mahaukaci wanda Hausa suke kira tibran ko? To shi ma ba ya isa. A wajen Imam Malik, mahaukacin da haukarsa takan zo wani lokaci, wani lokaci kuma sai ya koma mai hankali, shi ma ba zai isa wajen Imam Malik. Ana fahimta ko? Ya ce wadiyatun musallamatun ila ahli diya.
لا.
Abinda ake kira diya shi wancan nau'in kuɗin masu yawa. Akwai diya ta raƙuma ta kaza kaza kaza. Ban abin nan ban tsaya bayani akan ta ba, da yake ba raƙuma ke gare mu ba. Amma dai akwai wannan kuɗi, akwai masu irin wannan kuɗi ko wanda muka yi bayani. Abin da ake kira diya ma yuta iwadan an damil qatil, abin da ake bayarwa maimakon jinin wanda aka kashe, sai a bayar da wannan kuɗin ko wannan dukiyar ila waliyihi, zuwa ga waliyin wanda aka kashe. Shine musallamatan ila ahli. Haka ne? To sannan ya ce mai aram.
وتحرير رقبة مؤمنة.
To kafin haka aramma, a ɗan tayi, idan aka kashe ɗan tayi bayan cika halittarsa a cikin ciki, halittarsa ta cika, sai aka yi wani abin da aka kashe shi ko aka zubar da shi a mace, to shi ma sai an ba da diya. Sai an ba da sofanin bawa ko sofanin baiwa. Wato yancin wato farin bawa ko farar baiwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci. Ana fahimta ko? Ɗan tayi wanda an haife shi, ba tayi kenan za a ce ba, jinjiri.
Haka ne? An haife shi sai aka kashe shi. Kaga wancan ai sau da yawa ana wannan ko? Sai aka saboda wani dalili, wancan wani kuskure da aka samu ba daidai ba, lalacewar tarbiyya ta je ta kwashi ciki. To kuma ta haife shi abin kunya ne ga iyali, ba haka ba? Abin kunya ne ga iyali. To kuma kila ina ji ba su farga ba sai da cikin ta ɓoye sai da ya girma. To ba yadda za a yi. Sai dai ko a je a yi tiyata a fitar da cikin, ko a bi wata hanya daban wadda mai haɗari tana iya rasa rayuwarta. To sai dai aka ga bayan wannan ɗan tayin yana cikin ciki, to sai an fitar da, sai an yi masa, an fitar masa da diya. An biya diya kenan zan ce ko? Sai an biya diya. Ana fahimta? To shi kuma wannan an haife shi ya fito lafiya lau, amma saboda wani dalili shi ma aka kashe shi, shi ma ana yi irin wancan cikan nan da muke magana.
Ƙwarai.
Sai aka yi sakaci ba iya zubar da shi ba har ya girma. To dole ake bari sai an haife shi. Irinsa ba a haifarsa asibiti, domin asibiti suna shaidawa ko?
Ƙwarai.
An haife shi da ƙoshin lafiya, lafiya lau, kaza kaza kaza. In ya rasa rayuwarsa to akwai tuhuma mai ƙarfi. A gida ake haifarsa. An haife shi sai a shaƙe shi.
Inna lillahi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
Shaƙe shi. Allah tsare mu.
Amin.
Kaga bala'i ko? To wannan shaƙewar da aka yi masa, to sai an biya cikakkiyar diya algatu. Ƙwarai da gaske. Cikakkiyar diya wadda muka yi bayani din. Miliyan nawa muka ce? Miliyan 630 da nawa?
Da tara.
Da tara. 39. Sai an biya wannan abin nan jinjiri da aka kashe. An haife shi lafiya lau da ransa aka kashe shi, sai an biya wannan. Allah ya tsare mu. Kishiya ana haka haka a raba a raba sai ta sa wani abu ta bige kishiyar akan kuskure, sai ta mutu, sai ta biya diya. Ƙwarai da gaske, tilas ne sai ta biya diya. Allah ya tsare mu. To shine sai ce wa in kana min qaumin aduwwun lakum ko? Idan wanda aka kashe din daga cikin mutane ne abokan gabar ku, amma wa huwa mu'minun, shi mumini ne, shi mumini ne, amma yana cikin abokan gaba, yana cikin abokan gaba. Wannan malam ya ce wannan matsala ta mumini yuqtalu fi biladil kufar aw fi hurubihim, ko kila wajen yaƙi ya aka yi, ya aka yi sai aka kashe shi. Ba wai yana cikin kafirai ne yana yaƙar musulmi ba, a'a, shi yana ya rayuwa cikin su, dama can cikin su yake, ƴan uwansa ne, amma sai ya musulunta. To maimakon ya yi hijira ya bar wurin sai bai yi ba, aka je yaƙi sai aka kashe shi. Aka kashe shi ala annahu min al-kuffar, cewa an yi zaton yana cikin kafirai. Ana fahimta? To maganar malamai Abdullahi dan Abbas, Qatada, Suddi, Ikrama da Mujahid, Nakhai. Idan shi wanda aka kashe namiji ne mumini, ya yi imani ya zauna can, to ba wata diyya wadda za a biya. Kafararsu shine a yanta wuya. Domin idan ka ce sai an biya diyya, wa za a ba?
Na'am.
‘Yan uwansa can.
Ba musulmi.
‘Yan uwansa duka ba musulmi ba ne.
Ƙwarai.
So ka ba su wannan zunzurutun kuɗi, ma'anarsa ka ƙarfafa gwiwarsu. Yawwa, su je su yi ta kafirci. Yawwa, ko ma su sai kaza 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 domin su yaƙi musulmi. Ta faɗi. Ana fahimta ko? Shi ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wallazina amanu wa lam yuhajiru ko?
Malaku.
Yawwa, malakum min walatihim min shay hatta yuhajiru.
Ƙwarai.
Har sai sun hijira. Akwai hadisin Usama ya ce manzo sallallahu alaihi sallama, manzo sallallahu alaihi sallama ba'athana fi sariyatin, ya aike mu a cikin wata ya ƙaramar runduna. Sai muka tafi, wato muka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike mu mu yi. Muka dawo sai muka riski wani mutum min Juhaina, wani mutum, yawwa, wani mutum da ‘yan ragunansa da tumakansa da raƙuminsa ko raƙuma ɗaya.
Na sayarwa, yana sayarwa. Da ya gansu yana so ya tabbata musu cewa shi musulmi ne, sai kalmar shahada la ilaha illallah. Sai kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma sai wasu daga cikinsu, ɗaya daga cikinsu sai bai yadda ba cewa ƙarya yake, wannan la ilaha illallah ɗin da ya faɗa ba ta gaskiya ba ce, yawwa, ta kare kai ce, ta munafici ce kawai. Sai kashe shi. Sai kashe shi. Sai suka zo suka ga yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru, ya kashe shi. Aka zo da 'yan dabbobinsa, so da 'yan dabbobinsa. Aka ga yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, sai ya kashe shi. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ce ya ce sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce aqala la ilaha illallah wa qataltuhu, ya ce la ilaha illallah kuma ka kashe shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa. Qala qultu, sai nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, innama qalaha khawfan min as-silah, ya ji tsoron makami ne sai ya faɗi la ilaha illallah, amma ba da gaske yake ba. Qala afa shaqaqta an qalbihi hatta ta'alma aqalaha am la, ko ka tsaga zuciyarsa ka buɗe ka gani domin ka tabbatar da cewa ya faɗe ta ne domin kare kansa, ba musulmi ba ne? Ana fahimta ko? Yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta faɗa. To wani kauli aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hukunta diya a kansa ba ko kisasi, amma wani kauli wanda za mu je gare shi, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta wannan. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi wanda ya yi wannan aikin an ce Usama ne a wannan kauli, ya ce ya nemi manzo sallallahu alaihi wasallama ya gafarta masa har sau uku, salasa marrati, har sau uku. Ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya nema masa gafara, wato ya nemi manzo sallallahu alaihi wasallama ya nema masa gafara har sau uku. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya nema masa gafara salasa marrati. Wa qala atik raqabatan, ka yanta wuya, yanta wuya. Amma kamar mun ce walam yahkum bi qisasin wala diya, bai hukunta shi, bai hukunta masa da kisasi ko diya ba. Ana fahimta?
Saura minti 5.
To wannan hadisin za mu koma masa lokaci mai tsawo, amma malamai sun yi ijma'i ala anna diyatul mar'a, diyar mace alal nisfi min diyatir rajul, rabin diyar namiji ce. Diyar mace rabin diyar namiji ce. Qala Abu Umar, Abu Umar ya ce inna ma sarar diyatuha, wato diyar ta kasance rabi, wallahu alam, min diyatir rajul min ajali anna laha nisfu mirasir rajul, domin an zo rabon gado tana da rabin gadon namiji, to shi yasa diyarta ta zama rabin diyar namiji. Sannan kuma shahadatu imra'atayn bi shahadati rajuli, shaidar mata biyu tana daidai da shaidar namiji ɗaya. Wa hadha innama huwa fi diyatil khata'i. A ce diyar mace shine rabin diyar namiji idan diya ce ta kuskure, idan diya ce ta kuskure, wannan wanda muka yi bayani ko? Yawa, kisa ne da kuskure. Wa amma al'amd, amma kisa na ganganci, wa fihi al-qisasu bainar rijali wan nisa, wato kisasi ake tsakanin maza da mata. Idan namiji ya kashe mace, za a kashe shi, ba bambanci. Haka ma in mace ta kashe namiji, za a kashe ta. Haka ma diyya a nan, wato da ta mace da ta namiji ɗaya ne kawai, annafsu bin nafs. Can kuma alhurru bil hurr ko? Yawwa, nan Ma'ida, can Baƙara, haka ne ko? Yawwa. To kenan diya mace diya ce ta rabi, rabi ake bayarwa idan kisan kuskure ne, amma kisan ganganci wato diya cikakkiya ake bayarwa. Haka ma wajen sakayya, yadda ake sakawa namiji haka ake sakawa mace. Ina gani aron mu kwana nan ko?
Na'am.
Kwana nan. Abinda mu faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah ya karɓi dukkan ibadunmu.
Allah ya karɓi dukkan addu'o'inmu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mu kuma tamu in ta zo, Allah ya ba mu cika da imani, ya ba mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.